Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu. Na gane ku ticoci, aikin da duk kuke yi ba don kuɗi kuke.
Babu shakka harƙalla, cuwa-cuwa da kwakudu ba har da a garin kowa ya san bata cikin tsarin manufar gwamnatin Baba Gana Umara Zulum, mai girma gwamnan jihar Borno. Domin dai babu shakka sanin kwa mutum ne da bai damu da takama ko kwalisa ba, bare a ce zai kwaɗayin dukiyar malaman makaranta, mai sauraro. To amma da yake duk lokacin da aka ce mai gaskiya tashi tsakiyar daular azzalumai, dole ne ya gamu da makarkashiya tugu iri-iri da nufin kashe hasken fitilar ɗaukakarsa. Kamar yadda a yanzu Baba Gana yake faman fuskantar matsi kan cewa malaman makaranta a ƙananan hukumomi na jihar Borno suna samun ta matsitsin albashi. Ganin yadda abin ya zama siyasa da adawa yasa na zaɓi a wannan rana na zo da tsokaci domin kawar da wancan baƙin dafi da ake buƙatar saka mai girma gwamna. Amma da fari mu fara sanin wane ne malamin makaranta. Malamin makaranta mutum ne da ake so ya kasance ƙwararre kuma gwani, matsayinsa na wanda yake ƙyanƙyashe likita, injiniya da kowane irin fanni a duniya. Idan aka ce a rasa ƙwarewa, dole a ƙyanƙyashe al'umma nunar rana mara makoma a nan gaba. Irin wannan ta sa a jihar Kaduna mai girma gwamna El Rufa'i ya sa jan biro maganin takadarin 'yan boko, ya kori malaman makaranta marasa cancanta. Hakan ce ta faru a jihar Borno, inda aka samu malaman firamare a ƙananan hukumomi kusan kaso 70 don nunar rana ba su da gogiya ko ƙwarewa da za su iya koyar da ɗalibai, domin su ma suna buƙata a sake cusa sa aji su ɗau shekaru suna samun horo da bita. Da haka wasu da yawa suka ba da shawara a koyi da gwamnan Kaduna a kore su, amma gwamna ya ce ba da shi ba, sammakon gaida baki irin wannan al'amari ba zai kore su ba. Cikin tausayi da kishi gwamna ya ce a ci gaba da riƙe sa matsayin malamai su ci gaba da rusa martabar ilimi, a kore su babu shakka wannan rashin adalci ne a irin wannan lokaci da ake fama da rashin aikin yi. Ga jawabi da ƙarin haske, dan Allah sai a dakata.
Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu. Na gane ku ticoci, aikin da duk kuke yi ba don kuɗi kuke.
Babu shakka wannan abu da ake ta yama ɗiɗi da shi yanzu, in aka duba a iya cewa saboda siyasa ne ana ta yin tererensa a farantin social media, wanda babu shakka ba zai rage darajar Baba Gana wajen al'umma mai hankali da nutsuwa ba, domin al'amari ne da yake dama a fili, ba ɓoye aka yi shi ba. Baba Gana ya taɓa bayanin cewa wasu malamai a ƙananan hukumomi suna samun ƙasa da naira 11,000 ko kuma abin da bai haura hakan ba. Cikin wata makala ta bakin mai magana da yawun gwamnan, ya fara da cewa mai karatu na iya fara wannan tattaunawa ta hanyar bincike a shafin Google mai taken "Malaman Borno suna samun ƙasa da naira 11,000". Idan aka yakan wannan al'amari, sakamakon binciken zai nuna wani labari da cibiyar bincike ta duniya ta buga a ranar Talata 26 ga watan Oktoba na shekara ta 2021, wanda suke tabbatar da cewa watanni 10 da suka gabata gwamna Baba Gana Umara Zulum ya fara kuka a bainar jama'a cewa wasu malamai na ƙananan hukumomi har yanzu suna karɓar ƙasa da naira 11,000, yayin da takwarorinsa da ke aiki a matakin jihohi ke karɓa akalla naira 30,000 mafi ƙarancin albashi. Mai magana da yan gwamnan ya yi wannan jawabi ne domin mayar da martani game da wasu hotuna da aka yi ta yaɗawa a shafukan sada zumunta da ake nuna alama albashin wasu malamai a jihar Borno cewa naira 10,000 ne ko 11,000 a matsayin albashi. Kakakin ya ƙara da cewa gwamna Zulum ya yi jawabi ne a lokacin da yake jawabi ga sabuwar hukumar ilimi ta bai ɗaya ta jihar Borno ƙarƙashin sabon shugabanta Farfesa Bulama a gidan gwamnatin da ke Maiduguri a ranar 26 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Ya ce abin takaici ne a ce akwai malamai da har yanzu suke karɓar tsakanin naira 13,000 ko naira 11,000 a matsayin albashi. Duk da ƙalubalen da ake fuskanta, a cewar mai girma gwamna a wancan lokaci, dole ne mu ba da himma muhimmatu wajen ganin cewa kowanne malami da ya cancanta a jihar Borno ya samu mafi ƙarancin albashi naira 30,000 a matsayin albashinsa, wanda shine mafi ƙarancin albashi na ƙasa kamar yadda yake a doka. Duk da cewa an riga an fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi ga dukkan ma'aikata a matakin gwamnatin jihar, ciki har da malamai, ya kamata a ce an aiwatar da shi a tsarin ƙananan hukumomi. Gwamna Zulum hakan ta sa a wancan lokaci ya kafa kwamitin da zai gudanar da gwajin karatu da ƙididdiga da kuma tantance cancanta akan dukkan malamai guda 17,229 a faɗin ƙananan hukumomin jihar Borno guda 27. A ranar 17 ga watan Fabrairu shekara ta 2022, kwamishinan ilimi na jihar, Injiniya Lawan Abba, gogagge masanin ilimi, wanda ya jagoranci kwamitin, ya gabatar da abin da Zulum ya bayyana a matsayin rahoto mai ban tsaro a gare shi. Domin dai kwamitin ya gano cewa daga cikin malaman firamare guda 17,229 da ake da su, jimlar 11,790 ke wakilta kashi 69 na ɗaukacin malamai an same su da rashin cancantar koyarwa. Sai malamai 2,889 na malaman ƙananan hukumomi ba su da cancantar ilimi ko kaɗan a tare da su, har ma da takaddun shaidar sakandare a haƙiƙa 3,815 na malaman local government an gano gaba ɗaya su ko ba su da horo. Malamai 5,439, kaso 31 kenan, suke.
Iya koyarwa daga cikin malamai 17,229 da kwamitin ya tantance kenan, wanda an yi ta kiraye-kiraye ga mai girma gwamna ya kori waɗancan malamai har jimlar 11,790 bisa wannan rahoto da aka gabatarwa mai girma gwamna. Wanda babu shakka a wancan lokaci mai girma gwamna yana da zaɓin kora waɗancan malamai 11,790 da basu cancanta ba, kuma zai iya amfani da kuɗaɗen da ake amfani da su a matsayin albashinsu wajen aiwatar da mafi ƙarancin albashi ga malamai 5,439. Sai dai ya bayyana cewa babu ɗaya daga cikin malaman nan guda 11,000 da za a kora domin kaucewa ƙaruwar rashin aikin yi a jihar Borno. Gwamnatin ta gano wasu da dama daga cikinsu da za a iya horar da su, yayin da wasu za a iya tura su a wasu sassa, yayin da su ko malaman da suka cancanta 5,439 domin ganin cewa sun samu ƙarancin mafi albashi da kwamitin ya tantance. Gwamna Zulum ya bada umarnin a gaggauta neman mafi ƙarancin albashi ga malaman nan 5,439 a wancan lokaci da aka gano cewa sun cancanci su koyar, amma dai an ce a ɗan jira sai an yanke hukunci kan malaman nan 11,790 da basu cancanta ba. Kwamishinan ilimi na jihar Borno, injiniya, a kwanakin baya ya jagoranci jami'an ma'aikatarsa zuwa wani taro da ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da masarautu a jihar ta Borno, inda aka amince da biyan mafi ƙarancin albashi na ma'aikatan nan 5,439 bisa ga umarnin gwamna Zulum. To amma abin da ke zama abin mamaki a yanzu, yadda ake ta sagarabtu da bayanai da nufin wata bakan manufa, bayan kuma abin nan a zahiri yake ba wani surkulle ko dabo. Za mu ɗora a bayani, dan Allah sai a dakace mu, amma shin mun taɓa alli kan yadda al'amarin nan yake?
Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu. Na gane ku ticoci, aikin da duk kuke yi ba don kuɗi kuke ba.